Suratul Mumtahina ko Suratul Mumtahana, duk ana kiranta da wannan suna. An ce Suratul Mumtahina, ma'ana Mumtahina ya zama ismul fa'il, ma'ana suna sura Mumtahina wadda ake yin jarraba da ita, ko kuma sura wadda a cikinta akwai abin da ake jarrabawa. Su ne wasu ayoyi da Allah ya faɗa a ciki wanda ake jarraba mata idan muminai, idan mace ta yi hijira daga Makka ta zo Madina tana mai imani da manzon Allah, to akwai yanda ake jarrabawa don a tabbatar da imaninta cewa da gaske take, ba gudowa ba mijinta ta gudowa ba, saboda ɗabi'a ta rayuwa. To ma'ana shine ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun, famtahinuhunna. To a ma'ana in an ce mumtahina, ma'ana sura wadda take a cikinta akwai sura wadda ake jarrabawa. Ana kuma kiranta mumtahana, ya zama ismin mafa'ul kenan. An ce mumtahana, ma'ana mace wadda aka jarraba ta, mace wacce aka jarraba ta. Wannan suna Suratul Mumtahana ko Mumtahina, haka magabata suka kirawo ta a cikin masahifu Qur'ani wanda suka rubuta da littattafan tafsiri, da wannan suna suke kiranta, da dawawin na sunna. A kusan ba ta shahara da wani suna ba an ba wannan ba, duk da cewa an samu wasu daga cikin malamai suna kiranta Suratul abin mawadda, Suratul Mawadda, saboda a ciki akwai inda Allah ta'ala yake cewa kada inda yake cewa tulquna ilaihim bil mawaddati, tulquna ilaihim bil mawadda, sai da Suratul Muwadda. A sura ce madaniya a bisa ittifaqin malamai, an saukar da ita bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Ita ce sura ta 92 a cikin jerin saukar surori. Ta sauka bayan suratul Ma'ida, sannan aka saukar da wannan sura, bayanta kuma aka saukar da Suratul Nisa'i. A mala tana da ayoyi guda 13 a bisa haduwar malamai masana guraben ayoyi, ma'ana wajen adadin mutanen Makka da Madina da Kufa da Basara da Sham duk sun haɗu akan cewa ayoyinta 13 ne, kuma ayoyinta suna da tsayi, ayoyinta suna da tsayi. Tana da kalmomi guda 348, tana da harufa 1510. Kamar yadda za mu ji a farkon wannan sura, ta sauka ne, farkon wannan sura, aya farko ta sauka ne ga sha'anin wasiƙa da Hatib ibn Abi Balta'ata ya aika wa mushrikai mutanen Makka, yana mai sanar da su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana harin zai zo wajensu, wanda Allah ta'ala ya tsinkaye da annabinsa. Aka je aka karɓo wannan takarda, aka zo aka karanta ta. Annabi ya tambayi Hatib abin da ya sa yi wannan, Hatib ya faɗi hanzarinsa. To bayan ya faɗi hanzarin nasa, to sai Allah sai ya saukar da wannan sura, wannan farkon wannan sura ana mai koya wa muminai cewa irin wannan hanzarin ku dinga kula da shi, tunda a sannan ake musu tarbiyya, a sannan ake koya musu kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne ba. A wannan lokacin ne wani zai zo da tunaninsa ya ga daidai ne, sai nassi kuma ya sauka ya ce daidai ne. Wani kuma ya zo da tunaninsa ba daidai ba ne ba, nassi ya sauka ya ce ba daidai ba ne ba. To shi za suka samu tarbiyya.
To ta sauka ne ga wannan sha'ani. Ita wannan sura, kamar yadda ta kasance sura ce madaniya, za a ji ta himmantu ne da ɓangaren da ya sabi shari'a, ma'ana shari'anta wa mutane ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da ya kamata kada ku yi, ga hukunci kaza, ga hukunci kaza. Shine shari'a, wanda surorin da suka sauka a Madina ko ayoyin da suka sauka a Madina mafiya yawa sun fi kula da wannan ɓangaren daga cikin ɓangarorin da surorin Madina suke magana a kai, imma shar'antawa hukunce-hukunce, imma al'amura wanda suka shafi sha'anin yaƙi, ko al'amura wanda suka shafi sha'anin munafukai, ko al'amura wanda suka shafi sha'anin Yahudawa. Domin yanayi na Madina duk wannan abin yake bayarwa. Dama an riga an yi imani, abin da ake nema a koya mutane menene musulunci. Sabanin surorin Maka wanda sun fi ba da ƙarfi akan kai imani da Allah, kai imani wannan manzon Allah ne, kai imani Kur'ani zancen Allah ne, ku yi imani in kuma za a tashe ku, ba a bauta wa kowa sai Allah. To kamar yadda muka ce, jigonta yana abin da suke magana akan shari'a. To a shari'a kuma jigonta tana magana ne akan al'amarin so da ƙi saboda Allah, soyayya da ƙiyayya saboda Allah. Kamar yadda za ka samu a zamantakewanmu, za ga mutum ana a ƙasa ana yi wa mutane tarbiyya a kan su kishin ƙasa, su so 'yan ƙasa ko. To amma kuma a addini abin da Allah yake so ya koya mana shine ka so musulmi ɗan uwanka. Abinda sa ake so ka zo musulmi, domin da kai da shi kun yarda da wani tsari wanda zai tafi da ku baki ɗaya, zai nuna muku tsari na zamantakewa, zai koya muku yadda za a zauna a duniya, zai koya muku, zai muku bayanin lahira, zai muku bayanin cewa za ku haɗu a cikin wani tushe na Allah da manzansa, za ku haɗu kaza. To lalle wannan ya zama ɗan uwa. Dan me yan uwantaka? Shine a haɗu akan wani abu. Wani ɗan uwanka ne saboda kun haɗa uba ɗaya uwa ɗaya, ɗan uwanka ne kun haɗa kakanni ɗaya, ɗan uwanka ne kun haɗa abin da kun haɗa, kun yi auratayya gaɗa, ai alaka ce ko? To alaka ta addini ita ma tana buƙatar wannan. To tana magana ne shi ake so a yi so dan Allah, a yi ƙi dan Allah, a yi yadda dan Allah, a yi so, a yi al'amura saboda addinin Allah, a ƙi al'amura saboda addinin Allah. Wanda galibi a yanzu mun riga mun ajiye wannan, sai ga mutum mu kana yin soyayya saboda abin nan, saboda ɗan ƙabilar ka ne, ko kana son sa saboda ɗan garinku ne, ko kana son saboda siyasar ku ɗaya. Ba ma irin siyasa wanda yanzu ta zo ta lalata dukkanin al'amura. Kaji mutum ya ce ka rabu da wannan, ai ɗan adawanmu ne. Musulmi ne fa ɗan uwansa, amma ɗan adawanmu ne saboda ba siyasar su ɗaya ba. Yanda yanzu mutane suka ɗauki soyayya ta siyasa gaba take da soyayya ta addini. Mutum zai iya ci mutuncinka idan baka siyasarsa. Wanda duk karatun da mai ahdari yake cewa in za ka yi so, ka yi so don Allah, in za ka yi ƙi, ka ƙi don Allah, in za ka yi yarda, ka yi don Allah. Amma mutane ga baki ɗaya a'a, idan kai ɗan jam'iyya ta ne, duk rashin kirkinka kai ne mutum. Amma idan baka ra'ayina a siyasa, to duk nagartarka kai mutumin banza ne. To wannan ba daidai ba ne ba. Soyayya ana gina ta akan dan Allah. Me dan Allah? Dan nagarta. Mutum ina son sa mutumin kirki ne, mutum ba na son sa saboda mutumin kirki ba ne ba. Ina son sa saboda yana taimakon al'umma, ba na son sa saboda bana ina cuta al'umma. Wannan shine abin da ake so. To wannan sura tana magana yanda ake so da kuma ƙi saboda Allah. A farkon wannan sura ta soka domin zargi ga Hatib ibn Abi Balta'a lokacin da ya rubuta wasiƙa ga mutanen Makka, yake ba su labarin da cewa su yi shiri, manzon Allah yana da niyyar ya zo ya yaƙe su. Kamar yadda ta yi bayani akan hukuncin Wanda yake jibanta al'amuransa, yake nuna soyayyarsa da ƙaunarsa ga waɗanda suke maƙiya Allah. Allah ya ba da misalai ga Annabi Ibrahim da waɗanda suka yi imani da shi, yadda suka yi baran-baran da waɗanda suke bauta wani Allah. Kuma sura ta yi bayanin hukuncin a musulmai a kan yaƙin ba za su yaƙi waɗanda ba sa yaƙarsu ba, cewa duka te bayanin cewa waɗanda ba musulmai ba, idan ba su yaƙi musulmai ba, ba su nuna gaba gare su ba, to wannan babu laifi muminai su zauna da su su yi mu'amala ta gaskiya, tunda ba su yaƙe su ba, to su ma kar su yaƙe su. Da kuma hukuncin muminai mata wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da nuna buƙatar a jarraba su a gani, da wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a wanda suka shafi zamantakewa ta al'umma. Farkon surar dai abin da ta fara da shi, ta fara yadda ta yi ahir wajen jibantar makiya Allah wanda ba su yarda da Allah da manzansa ba, mutum ya riƙe su su ne masoyansa, tare da cewa waɗannan mutane suna cutar Allah, suna cutar muminai, wanda irin wannan cuta da suka yi nema ya bayu har manzan Allah da muminai suka yi hijira suka bar Makka suka taho Madina saboda uzura musu da ake yi. To ashe kuma waɗanda suka yi wannan aikin kuma ka zo kuma kana son su, kuma kana jibanta al'amura zuwa gare su. Shi ne Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riki makiyana, makiyanku su ne masoyanku, majibanta al'amuranku. Sannan surar ta bayani akan kusanci da nasaba da abokantaka a wannan rayuwa da muke da su, tana yin amfani ne a nan duniya, amma ba za ta yi amfani a ranar alkiyama ba. Abin da zai yi amfani a ranar alkiyama shine imani da aiki na ƙwarai. Ya kamata kowa isan irin wannan lissafin. In za ka yi lissafi, ka zo da lissafi akan wannan, cewa abin da yake amfanuwa shine imani da ayyuka na ƙwarai. Ko da yan uwantaka da abokantaka za ta yi amfani a lahira, to sai an samu imani da ayyuka na ƙwarai. Shine Allah ya ce, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamah. Sannan Allah ya sanya misali ga imanin Annabi Ibrahim da waɗanda suka bi shi daga muminai, yanda suka barranta da mutanensu waɗanda suke bauta Allah. Domin wannan ita shine abin da kowane mumini zai tafi a kai, domin koyi da baban annabawa Ibrahim, majidaɗin Allah. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة وبدا بيننا وبينكم العداوة. Sannan sura kuma ta bayanin hukuncin waɗanda ba su yaƙi musulmai ba a addini, akan su yi mu'amala da su mu'amala ta zaman lafiya. La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Sannan kuma Allah ya faɗi hukuncin waɗanda suke yaƙakku, inna ma yanhakumullahu 'anil ladina qataluukum fid dini. Sannan sura kuma ta yi bayanin wajabcin jarraba mata muminai in suka yi hijira, domin kamar yadda muka yi, ina san mun yi bayani a sulhu Hudaybiya, yadda aka yi a cikin sulhu nan an yi cewa idan mutum ya tashi daga Makka ya taho Madina yana mai imani da manzon Allah, to manzon Allah kada ya karɓe shi, ma'ana bai zauna a Madina ba. Amma idan mutum ya tashi daga Madina ya tafi Makka yana barin manzan, ya bar manzon Allah, to sun tare Maka za su karɓe shi. Kaga an yi zalunci ko? Amma manzon Allah ya karɓi wannan sharadi.
To da aka yi wannan sharaɗi, to sai Allah ya saukar da bayani cewa banda mata, banda mata. Idan mace ta yi hijira ta taho, to maza Allah ya karɓe ta. To da saboda banda mata. Amma shi namiji wannan ba komai, sai ya haƙuri. Ai shi namiji ne ko? Sai je zauna a daji, ba komai, shi namiji ne. Ko ya tafi wani garin, amma mace haciya. To amma to yaya za a gane wannan matan dan Allah suka zo? Kamar yadda za mu ji idan mun zo ayoyin, za mu yi bayanin wasu samfur na mata, in Allah ya ba mu iko, ban shafa ba, samfur na mata wanda suka yi hijira din, wanda manzon Allah ya karɓe su. To ya za a yi in mace ta zo, ya za a gane wannan dan hijira ta yi saboda Allah da manzon Allah, wato ta karɓi addinin Allah ne, ba wai wani dalili ne kawai ka san lamarin mata, ta yi rigima da mijinta ba ne ba. To shi na to in sun zo famtahinuhunna, to shi na to in sun zo sai a jarraba su. Shine ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun, ku jarraba su. In an jarraba to shikenan, Allahu a'lamu bi imanihin, shikenan. Sannan sura kuma ta yi bayani inda ta tsoratar har ila yau akan dai mutum ya rungumi kafirai, su ne masoyansa, su ne wanda zai jibanta al'amuransa zuwa gare shi. Aya ta ƙara magana akan wannan. Ita kuma ta yi magana akan wannan ne saboda Yahudawa, wanda su Yahudawa addininsu daban, a mushrikai masu bauta a gumaka addininsu daban. Kuma su Yahudawa sun san cewa masu bauta gumaka suna kan kuskure, domin duk annabawan da Allah ya ko banu Isra'ila suna hani akan bautaunin Allah. To amma duk da haka Yahudawa saboda tsabagen rashin kirki, wanda kuma abin da ya kamata kullum mu dinga kanmu nasiha akan wannan kenan, kamar yadda na kawo magana akan siyasar nan, rashin kirki kawai dan wani dalili ka riƙe wani kasan mutumin banza ne, ga wani mutumin kirki, a'a kawai saboda wani dalili. To abin da su Yahudawa suka yi kenan, suka ƙi manzan Allah da sahabbansa, suka zo mushrikai, har suke ganin wanda yake bauta wa gumaka gwanda shi da annabi da sahabbansa, tare da cewa duk tsiya sun san cewa sun haɗu da manzan Allah wajen cewa ba a bauta wa kowa sai Allah, sun haɗa kan wannan. Kuma duk tsiya sun haɗa da manzan Allah cewa manzan Allah ya ce annabi Musa annabin Allah ne, a Taura littafin Allah ne. Duk annabawan banu Isra'ila manzan Allah ya tabbata cewa annabawan Allah ne, littafan da aka sauka musu annabi ya tabbatar da su, kuma ya tabbatar suna kan addini samawi. Kuma abubuwan da aka aiko shi a yi sallah, a yi azumi, a yi kaza, yan su ma duk suna yi. Amma duk da haka, tunda annabin ƙarshen zamani ba a cikinsu yake ba, to gwanda ma su haɗa kai da waɗanda ike ba su ma yadda ma su bauta wa Allah shi kaɗai ba, ba su ma yadda manzanci ba, akan a turmushe wanda ya da Allah shi kaɗai. To shi na da ce to Yahudawa kenan sai suka haɗa kai da mushrikai da munafukai don duk a cikin manzan Allah. Shi yasa manzan Allah kamar sanin Allah ya turo shi a nan Jaziratul Arab, Hijaz, yana yi da Qurayshawa masu bauta a gumaka, yana yi Yahudawa suna adawa da shi, ga kuma munafukai kuma mutanen Madina wanda ba su yi imani ba suka ɓoye munafunci, shi ma suna yaka musulunci. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibaci lamarin mutane wanda Allah ya fushi da su, Yahudawa kenan. To a ƙarshe Allah ya yi bayanin wannan. Wannan shine a taƙaice wanda abin da wannan sura ta dan abin da fatan Allah ya amfanar da mu da abin da yake cikin ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا.
تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي. يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي. إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي. إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم. تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم. ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم. يوم القيامة يفصل بينكم. يوم القيامة يفصل بينكم. والله بما تعملون بصير. والله بما تعملون بصير. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم وقد كفر يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي، إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم، والله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم، وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم، أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم، ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة، تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم، ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة، تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم، تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم، أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا، إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم، ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم، يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. يا أيها مد المنفصل، آمنوا مد البدل، وعدوكم ميم الجمع. Wasu suna karanta da yi mata dhamma da yi mata sila, Warshi kuma yana karantawa da yi mata dhamma da sila da kuma madda, tun da an sami hamza ta qata'i. Khalaf an Hamza yana yin sakta bi khulfin anhu. Tulquna ilaihim, ilaihimu, tulquna ilaihum, ko a kuma Hamza ko ilaihum da Hamza da Yaqub. Yulquna ilaihim, ilaihimu ma tasila bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum, bima ja'akum, bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Irin wancan ne, an tu'minu, an tu'minu bi rabbikum, shi ma irin wa aduwakum ne. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati, wa ibtigha'a mariditi. Alul Kisai ne kada yake imala kubra ana. Tusirruna tarke qurra a wajen Warshi ko ilaihim, ilaihum, ilaihimu bil mawaddati wa ana a'lamu, wa ana a'lamu. Alifa ana wanda alhamza maftuwa ta zo bayansa, wanda mutanen Madina suna motsa shi, wa ana, wa ana a'lamu. Kuma an motsa shi hakan yana bayuwa ga maddil jaizul munfasil. So kowa sai ya jata tsakanin Abu Ja'far da Qalunu da Warshin, kowa zai jata a bisa ka'ida ta jan maddil munfasil.
Bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu yaf'aluhu wa man yaf'alhu minkum faqad Warshu da Abu Amr da Ibn Amir da Hamza da Ali Sa'i da Khalaf suna idgamu dalu qad a cikin zalun. Faqad dalla sawa'a as-sabil in yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun lan tanfa'akum arhamukum. Dukkanin masu yin sila wanda a wani gurin in an samu hamzata qata'in Warshi yana yi, amma mun yi bayani a farkon karatunmu. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Kalmar yafsilu akwai qira'a guda huɗu nan Asim da Yaqub suna kantawa yafsilu, Aliyu, Hamza da Ali Kisa'i da Khalaf suna karantawa yufassilu, yufassilu. Ibn Amir shi kadai na karantawa yufassalu, Ibn Amir. Sauran Nafi da Ibn Kasir da Abu Amr da Abu Jafar yufsalu, ma'ana yafsilu, yufsalu, yufassalu, yufassilu. Babu lokaci ba na mai bayanin kowane fi'ili daga fasala, afsala da sauransu. Fasala yufassilu. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah ya gane da mu. To wace mu sai mu tsaya nan ko ba ta saboda lokaci ya ja takwas har da kwata ko. To Allah ya gafarta mana. Amin ya rabbi. Amin.